Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba kashi na 16. Ke, wai me yasa kike haka ne? Zaune zan ce miki. Anyway, zaki zo hannarin da na kama ki dumu dumu. Rasa gane me yake nufi tai kawai ta haɗa rai. Menene kuma? Saki fuska Zauba, a'a Zaude. A gaje ta ce Zaiba. Yauwa na gode kin yi taimako. Ya dace na fi kowa iya sunan tunda mai sunan ta wace. A kunyace ta sunkuyar da kanta. Munafika ya faɗa a cikin ransa. Jikito, murmushi ta juya. Sai da safe, gida mata kai. Ya raka ta da idan har ta kunkusa ɗakin ta shige. Cikin mutuwar jiki ya tafi. Shamaki da Madaki a gaban gidan suke hira suna hango su ta cikin windo. Kowa kishi na cin sa kamar wutar da ta kama auduga. Shamaki ba za ka yi wani abu ba? Wai na rasa ne ko yaya? Ka yi wani abu mana. Jingine yake jikin windo. Ya zama dole Madaki, ko baka ce ba. Ai yanayin da zai tarwatsa tarayyar su yi gaba ɗaya shine ya fito fili ya faɗa wa mai martaba yarinyar nan fakaruwa ce. Abin da ya faɗa wa Sadaukin shi ya dace ya faɗa wa mai martaba. Ya san dole za a hana shi auren ta har Madakin. In ya so shi sai ya aure ta tunda mai martaba ba shi da wani iko a kansa. Shirin da ya ji ne yasa ya jijjiga sa. Shamaki yi magana mana, menene abin yi? Haka za mu zauna ba za mu iya taɓuka wani abin? Tuntuni na yi abin da nake ganin ya dace, abin ya fuskara. Ka san wane ne Sadauki? Mutum ne mara kan gado ba shi da gaba. Ba za ka fuskanci inda ya sa gaba ba. Na yi dukkan wani tugo a kansa ba nasara. A jiya zuciya Madaki yana jin takaici. To wai in ya fi ƙarfin mu gwada haɗa shi da 'yan zubbi mana. Dogon tsaki Shamaki ya ja, har yanzu da sauranka baka waye ba, baka san me duniya take ciki ba. Wa yake asiri yanzu? Ka san yadda zuga kuma makirci da shari'a yake da ƙarfin tasiri? Za ka iya yin tsibbi da tsafi yanzu ya karye, su kuma ba sa taɓa karyewa sai ran da asiri ya tono. Shi ma sai in baka iya takunka ba. Baka jin yadda manyan malamai suke ganin munafurci ya fi sihiri ratsa jikin ɗan adam? Ba ƙaramin abu ba ne ke rusa su. Na yi wa Jasara na san ta yadda da zance na. Shi ɗin ne da ka san bango haka yi min. Ko kaɗan ban garkicewa sau balle na samu damar ƙara dilmiyar da shi. Wai kana nufin ka ce min zuga ta fi asiri? Madaki wani zubin baka da wayo. Kai gaba ɗayan ka ma ba a halicci wayo da sanin ciwon kai a jikinka ba. Kai ta abu sai ka ce ɗan fari. Oh, ashe fa ɗan farin ne. Idan munafiki ya riga ka shiga ɗakin uwarka, wacce duk duniya ta fi kowa ƙaunarka, Allah sai ɗan buzunka. Ba wanda ya isa ya ƙwace ka sai Allah. Kai, ka raba kanka da wa'annan abubuwan uku, sharrin munafunci da ziga. Na riga na gama da Jasara. Sadauki yanzu ba fuska ya ƙi kula ni akan ya gan mu tare. Zargin mu ma yake dole mu canza taku. Jinjina kai, sorry Shamaki, ban so raba alaƙa ku ba. A zuciya katse shi. Ban ce maka mun rabu ba, kawai zargin mu yake. Ba yanzu na shirya wa rabuwata da Sadauki ba, akwai lokaci kuma yana nan tafi. Shikenan, kai duk yanda zaka yi ka raba alaƙa su ko ta wace hanya. Bayan Madaki ya harara, wawa, ka zaci dan kai nake? Kai na nake wa aiki mahaukaci, ya faɗa a zuciyarsa. Tun bayan da mijinta ya mata korar kare ta yi ban kwana da farin ciki, cikin daren suka ɗibi kayansu a leda suna kuka suka fito. Bata san inda za ta ba, sai ƙauyensu wanda ba ta fatan sake komawa. A yanzu cikin dare ina za ta samu motar zuwa can? Idan ma ta samu wajen wa ma za ta je? A haka suka tsaya gefen titin layin sun yi jugum-jugum, kowanne zuciyar shi a kuntace. Ado cikin hasala ya ce, "Inna me kike nuna tsoron babanmu? Me yake nufi da ki fita daga gidan?" Idan ba so kake magana nan ta ƙarasa kashe ni ba ka yi shiru. Na gama iya hakurin da zan yi. Babban mai laifi Asabe ce kuma na ƙyale ta ta je. Mai tasi ne ya tsaya, da mamaki mai mota ya leko kai ya ce, "Ummi ina zuwa haka cikin dare?" Cikin kukan da suke tun kafin su fito ta goge hawayenta. Tasha za mu je. A rikice ya ce, "Lafiya dai haka cikin dare? Wace tashar?" Shiru suka idan ba su san wacce za su ba. Innan mu ce ta ce su shiga. Su duk suka shiga bayan motar, Ado ya shiga gaba. Jan motar yana mamaki. Ban san inda za mu ba fa Ummi. Kuka take, ni ma ban sani ba Kamal. Cak ya tsaya ya kalli Ado. Babban yaya wace tasha za mu? Rasuwa aka yi muku? Girgiza masa kai Ado yayi. Ni ma ban san wace tasha za mu ba, innan mu ki faɗa masa. Shiru tai tana tuna tun bayan rasuwar iyayenta da suka dawo birni. Sau biyu ta je garin su. Yanzu ma ko ta je bata san wajen wanda za ta ba, ita daga 'ya'yanta. Dan ko a can sauran 'yan uwanta kowa ta kansa yake. Mai mota ka kai mu inda za mu zauna zuwa gobe, ta faɗa da murya tsananin takaici. Gaskiya ban san inda zan kai ku ba sai gidana ni da kakata. Tsohuwa ce ba ta da lafiya dan ta rikice ni nake mata komai. Sai dai na kai ku can zuwa goben sai ku tafi. Godiya Ado ya masa suka tafi. Gidan Kamal gida ne na gadon sa mai ɗakuna huɗu, babu siminti a filin tsakar gidan, ba kuma kyaure sai buhu da aka saka, amma ɗakunan duka da kyaurayensu da siminti. Bayan sun isa gidan, Ado ya fita ya siyo musu shayi da biredi suka sha kamar maɗaci zuciyarsu dukkan su ba daɗi. A ɗakin Kamal Ado ya kwana, su kuma suka ware ɗan kwalayen suka kwanta a kai. Ba abin da inna take sai fargaba gobe ta yi bata san inda za ta yi ba, dan ba ta fatan ta kuma wannan gari nasu. Washe gari da safe bayan sun gama shirin su, Kamal ya zo don su tafi tashar. Inna mu ta yi shiru cikin mutuwar jiki ta ce, "Dan Allah ɗin nan ka taimaka mini da yarana ko kuɗin haya ne za mu biya ka. Ka bar mu cikin gidan nan zuwa wani lokaci. Jarabta ce ta raba mu da gidanmu abin da bai taɓa faruwa ba." Ta ƙarasa idan tana kawo ƙwalla. Mamakinsa da tausayi ya sa ya ce, "Ba komai inna. Ajin mu ɗaya da Ummi tare muke NCE. Na taimaka wa wani ma balle ku da na san ɗaya daga cikin ku? Kakata ce dai ni ma zan roƙi alfarma ku kula min da ita har zuwa lokacin da za ku tafi." Farin ciki ne ya ratsa dukkansu, godiya sosai suka yi masa. Ya yi musu sallama ya tafi aiki. Tafiyarsa su gida ta goge hawayenta. Insha Allah Mumi Asabe sai ta gani a ƙuryar shanta.
Ni a yanzu duk duniya ba matar da na tsana sama da ita. Wannan matar ba za ta ga aljanna ba. Ummi ta ja tsaki. Ni mamakin da nake wai har Sufi da sauran ƴaƴanta sun yadda, alhalin sun san halin uwarsu, banda su ma sun saka wani abu a ransu. Magana Ado yi cikin jimami, banda inna ta ce mu taho da ko shi baban bai isa ya fita ni daga cikin gidan nan ba. Ban so inda muke ka zuciya haka ba, na so ki zauna ya ƙara cewa ki bar masa gida. Allah sai na maka shi a kotu daga shi har asuban dan uban uwar ubanta. Inna bata ce komai ba dan tunaninta yayi zurfi. Ita yau mijinta yau korar kare ita da ƴaƴanta, lalle duniya tana da abin tsoro, haka ma mutanen da ke cikin ta. Baby ce ta taɓo ta, inna baki ce komai ba. Sauke kanta ta yi ƙasa. Fata na Allah ya ba wa Jasar lafiya. Amsawa suka yi da amin. Zaman su ba takura sai kunci da damuwa da ke damun su, duk da suna iya bakin ƙoƙarin su na kauda abin. Da taimakon Kamal ya Ado ya samu adadi sauyi yake ja, baya son aikin, yana yi ne don ciyar da mahaifiyarsa da kannansa. Haka suke rayuwa kadaran kadahan, innan mu ta rame ta yi wani iri, kullum tana cikin tunani. Ta saka ciwon Jasar a ranta, duk sallolinta akan Allah ya bawa yarinyar lafiya. Tana fatan ne ba wai dan an mata sharri ba, sai dan farin cikin yarinyar. A hayye na naye mata ku fito ku karya ƙugu, ku juya ta gayya yau ranar ku ce rana ce ta mata ba maza ba. Ku ne duniya ku ne farin cikin kowa, a so ku a zauna lafiya, ehe ku karya ƙugu. Yana waƙa ne na cilla Abdul Jabbar sama yana ta ƙirƙira masa dariya. Afnan ta ja tsakin takeici. Gaskiya kana takurawa dodon kunne na da wannan waƙa haka kamar tashin motar dab. Ba daɗi ba daɗaɗawa. Ajiye Abdul Jabbar yayi. Allah jallabiya. Ana maganan mata wa ke sako tsakurarru. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa, duk tsaye ka baka isa ka kira ni namiji ba wallahi tunda ba a canza wa tuwo suna. In ji uban wa, so nawa tuwo ya canza da sunansa. Ana ce masa gardi da court, ana ce masa sangami, ana kiransa da arnan daji. Ke bari ki ji, tuwo tun zamanin kakannin kakanni. Ƙara wayarsa ce ta dakatar da shi, da sauri ya zaro wayar, ware ido yayi. Baba ne, da sauri ya ɗaga. Baba an yi aikin? Ya ji sarar. Cikin farin ciki baba ya bashi labarin an yi aikin lafiya, sai dai an ce ba yau za a buɗe idanta ba. Sun ji daɗi dukkansu, waye ya miƙa wa Afnan da ya ji muryar Momi. Dan har yanzu yana nan akan bakansa na ba za ta dawo ta tadda shi a cikin gidan nan ba. Ranar da baba ya faɗa musu ranar za a buɗe idon Jasra, ranar Sufi ya kira yana Allah Allah da son jin labarin yadda idon yake. Dan baba ya ce musu idon Jasra ya buɗe ras kamar bata taɓa jinya ba. Ihu murna ya dinka yi yana tsalle, dukansu murna suke, har maƙotan suka shigo suna taya su murna da barka. Tun daga ranar Sufi yake farin ciki da annashuwa. Sati ɗaya da warkewar Jasra yana zaune yana jin waƙa a warwasa. Ya ji sallamar sa inna suna gaba sauran yaran tana biye da ita. Fuskar ta falfarin ciki tana ganin sa ta tsaya a kansa. Mamakin sa ne yasa ya miƙe yana kallon sa a rene bayan ya ci kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ganin haka yasa jikin inna ya sanyi. Safwan ina Jasra take? Mere baki yayi. Tana duniyar masu zannagi. Ko in ce duniyar masu kutfiyar hogaya. Bata binci me yake nufi ba ta ce, me kake nufi da hakan? To inda Laure me yake so na ce? Tana garin saka jal da Salman Khan. Ko da yake bari na yi miki da yaran tsafi. Tana garin sa Amitabh Bachchan. Dan sarki jikan sarki sadauki mai dakawa maza gumba a hannu ne ya kai ta. Afnan ce ta fito daga ban ɗaki suka zuba wa juna ido. Hadarin ta ta kau da kai. Da mamaki sa gida ta ce, me yake nufi Afi? Aje buta ta cikin rainin wayo ta ce, ban sani ba yar kan zagi. Ban tanka uban kowa ba a nan kan shegen da ya tanka min. Shiru suka yi mata. Inda mu ta wayo tana wa Afnan din kallon mamaki. Afnan ya jikin Jasra? Da sauƙi dan yanzu ta warke, sai dai kuma a ɗauki wani sabon salon. Sadauki dan sarkin garin nan ne ya ɗauki ɗawainiyar yi mata aiki a Indiya. Sakin fuska inda ta yi sosai, alhamdulillah, Allah gatan bawa, Allah ya ƙara mata lafiya, yaushe za su dawo? Wallahi tunda muka tafi hankali na kasa kwanciya yi, kullum da ita nake kwana da ita nake tashi. Shi yasa yau na zo na ganta, sai kuma na samu labarin da ya faranta min. Ummi zo ki amshi namba da zan kira na jimriya ta ko hankali na ya kwanta. Mere baki su biye ci gaba da yi, dukkan su Ummi sun gane wulakancin da yake min suka kawo da kai. Yana ba wa Ummi namba yana jifansa da bakan magana har ya gama. Inna mu ba kuɗi a ciki sai dai an jima. Ikon Allah ruɗan tuwo da tuka, inda ranka ka sha kallo. Yau dama ya lafiyar ɗan kura. Duniya kenan, wata ran ma na sakawa a bakin salati sai ya gagara ba ma kati ba. Wanda ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba to tashi ko motsi ba za ta yi ba. Ran baby ne ya ɓaci, ta kasa jurewa duk da irin kashedin da inda ta yi musu kafin su zo. Kai Sufi ba kai kaɗai ba ne fitsararre, wallahi na ci uwarka a rashin kunya. Banza gayye tsiya gayye gadon mugun abu. Afnan ta katse ta a zuciye, gadon abu ba kika ce. Gadon mugun abu ya wuce uwar wasu da ta jefi ƴar kishiyarta. Sai gida da dama kinsu take jira. Ke dan uwarkin ana magana jifa zaki saka baki, shegiya tar nake kallon ki. Duk tsiya duk masifa ba ma raba hali, balle har mu kai sunan wani dan ɗakin mu wajen boka. Sufi ne ya miƙe sun kuci Abdul Jabbar. Duk shegen da ya fasa tsakanin mu uwarsa ta haifi wani da ubansa. An faɗa gadon mugun abu da uwarku ta jefe mana ƴar uwa. Ummi ta galla masa harara cikin faɗa ta ce, duk tsiya duk rintsi uwar ta bata yi abin kunya ajiye jarirai ta bijirgi yawon a ce. A hasala Afnan ta ce an gode wa Allah da ƴaƴan nata ne ba na uban wani ba. Tsawa inda ta yi wa ƴaƴanta, zo Ummi shiga ciki ki kwaso kayan mu tafi. Ta kalli Sufi da ya tsaya kanta kerere yana jiran ta kwana. Safwan ta kira sunansa cikin sanyin murya. Yana ji ya kauda kai alamar bai ji ba. Safwan ba rigima ce ta kawo ni ba. Wani abin na ce ne? Ni fa ban ce komai ba. Ya karasa da murguɗa baki. Salama ce ta shigo gidan ita da jaririya maƙotansu. Ganin inda ya sa Salama zara ido ta ce, "Yoni na ji hayaniya ta kici ta ki cinyewa a hike ce a gidan? Kin dai san uwar tasu ba ta nan." Kallon su inda ta cikin sanyaya da tashin hankali.
Ban sani ba Salama, sai yanzu da na zo nake samun labari. Taɓe baki jaririya ta yi. Al'amarin Allah ne, Asabe tana can ita da Zaiba. Afnan, haya gagan me nake ji kina ta yi? Sai da Afnan ta gallawa bibi harara ta ce, ba su zo da arziki ba ne, shi yasa ni ma ni tawo tsiyar. Sallallami suka yi cikin tsegumi. Salama ta ce, yau da gaske ki yan nan, amma dai Laure baki kyauta ba. Ta yaya zaki saka ƴaƴanki yin rashin arziki? Daga ta faɗa miki magana sai ki hau ki zauna? Jaririya da ke hararar Laure ƙasa ƙasa, tsararriya, kada ku fara, don wallahi ni ma a dare nake kamar ke. Gaskiya dai Laure baki kyauta ba, don uwarsu ba ta nan bai kamata ki zo ki tada hayaniya ba. Ki bar su haka mana su ji da ɗaya. Zuba musu ido Laure ta yi, ta rasa abin furtawa. Miƙewa tsaye ta tana jin wani iri, aka ta fito bibi ta biyo bayan ta kamar ta tsanyar kuka. Sagida ta shiga ɗakin inda ta taya Ummi kwaso kayan su wanda za su dinga amfani da su a can gidan. Saboda tsananin ɓacin rai ba su gama kwashe kayan ba suka bar gidan. Ransu a daskare da ɓacin ransu su bi. Cikin damuwa Ummi ta ce, "In na zan goge nan nan ta Jasara, a ƙyale su kawai. Amma zan faɗa ko zan yafe ko a duniyar nan ba zan iya yafe Momi da 'ya'yanta ba." Gida kanta inna ta yi, "Ba za ki gane ba Ummi. Abinda babba ya hango yaro bai isa ya hango sa ba. Tunaninki da nawa akwai bambanci. Kada ki goge, ni zan kira ta." Tsaki Sagida ta ja. Ana jin kogawa ta za ta ƙara shiga gidan nan. Kiga irin wulakancin da yaran nan suka yi mana. Wai aka kama don uwarsu ba ta nan. In na kasa magana ta sai tunani mai zurfi da ta shiga. Bayan tafiyar su fiye ta gumi. Afnan, ni fa ina jin kamar dai shara aka yi wa inna. Jinjina kanta tai. Dani ne wannan tunanin, amma daga baya ayat tambaya na dasa musu. Daga fa da suka wani shigo a gadarance su ƴan iska, kamar sun manta shi da iskanci ba su kaɗai suke da shi ba. Amma gaskiya inda tana ɗan ban tausayi. Gaskiyar ki afi, shaidar mutum ai sai Allah. Ubangiji ya tsare mu da bakin mutanen da ba sa cin nama. Allah ya kare mu daga sharrin kalbin, zuciya ba mukunyar nama. Tana zaune gefen gado tana zikiri da yatsunta, Momi na toilet tana wanka. Ƙarawai ta ne sa ta kalla namban Najeriya. Cikin murna ta daga, zaton ta ƴan unguwarsu ne dan suna kiranta kawai dan su gaishe ta su taya ta murna. Sallama ta yi cikin kaduwa inda ta amsa. Wa alaikum salam Jasara. Jim Jasara ta tana jin wani tsoro-tsoro a ranta. Jasara, inna ce, ya jikin? Wata irin fargaba ta kuma ji da tsananin tsoron innan. Gani take kamar in ta kuma mata magana za ta makance. Na'am, mm. Cikin rashin haƙuri da yadda Jasara ke amsawa yasa inna ƙara murya da ƙarfi. Jasara, ni ce fa inna, ya jikin naki? Hannun Jasara ne ya kama rawa. Tun lokacin da aka alakanta cutarta da inna bata taɓa jin firgici da tsoro irin na yau ba. Sai yanzu zuciyarta take nuna mata kamshin gaskiya a zancen. A yanzu ne ta ji zuciyarta na mata gargaɗi akan innan. Ba ta son ta koma cikin wannan masifar dan ita kaɗai ta san azabar da ta sha a lokacin da ba ta ganin komai, ba ta iya ganin kowa. Inna ce ta ci gaba da magana. Jin ba amsawa yasa ta kashe wayar ta ƙara kira. Jasara ta ƙara ɗaga wayar ta kuma kasa magana. Sai tsoro da rawar jiki da take. Mummy ce ta fito daga toilet ta amshi wayar ta kara a kunnenta. Jin murya inna yasa ta luka ashar. Kan babbar kaza uban nan, wato Laura abada ba za ki ƙyale min zuri'a ba? Kin ji labarin ta warke ko? To aniya ki tabi aniya Laure. Wallahi a yanzu kurwa ƴaƴana kurmar imani. Kashe wayar inna ta saka kuka kamar karamar yarinya. Shikenan wai babu mai fahimta ta, kowa ya yadda, kuma kun yadda zan iya nakasa wani. Kuka take sosai, su ma kukan suka fara, nan da nan zazzaɓi ya rufe ta hau makirketa. Sun bata paracetamol, zazzaɓin yaƙi sauƙi. Bayan dawo yayi ado suka ɗauke ta zuwa asibiti. Tashin farko BP suka yi mata, jinin ta yayi mugun hawa, dan har ya kai 200 bisa 90. Dole suka saka mata nifedipine a ƙasan harshenta, dan daga ƙarshe ko magana ba ta iya yi. Kuka sosai ƴaƴanta suke, suna ƙara jin tsana Asabe da ƴaƴanta. Sun kuma sha alwashin babu yafiya tsakaninsu. Sun jera musu Allah isa tafi a irga. Ita kanta inda ba ta iya magana, a ƙasan zuciyarta ba abin da take sai addu'a Allah ya bi mata haƙinta. Addu'a har ta mutuwa ta yi wa kanta. Tunaninta ɗaya idan ta mutu ƴaƴanta fa. Ajiye wayar Momi tana ta surfa ashar. Banda shashasha ce ke da kika ji muryar ta uban waya hana ki kashe wayar. Baki daddare ba ne zai ba. Ke yanzu ko sunan lau kika ji kyashi ɗaya in kina da hankali, ba ma sai an karasa da Lauran ba. Iya lau kawai. Wallahi rantsuwar musulmi yanzu ban ƙaunar na ji an ce lauje, saboda kawai na tuna min da sunan shigiyar mataccen. Aikin banza kawai. Shiru ta sarata tana sauraron Momi, ita kanta ta rasa me yasa bata kashe ba. Duk da wani gefen na ranta yana tausayawa inna, amma fa tana matuƙar jin tsoron tsohon mikinta na makanta. Ko mikinta ba za ta so ya shiga irin halin da ta shiga ba a baya. Tsoron ta ɗaya kada Lauran ta sake mai da ita baya. Ko da a baya can bata yadda ba, yanzu zuciya tana sake sake rashin yadda da Lauran, duk da tana ganin kamar tsoron sake afkawa mummunar rayuwarta ta baya ne. Shegun yara marasa ganewa, na rasa gane inda alƙiblar ku take. A wulaƙance kuke kallo na, gani kuke share kawai ne wa Laure. Dago kai Jasara ta yi, kalle ni da kyau zai ba, a yanzu ma sharar nake mata? Girgiza mata kai ta yi. Ki ma ce sharar ne meye a ciki? Ta karkari na tarkata na baki da ita. Aje zuciyar Jasara ta tana juya zancen Momi. Washe gari da yamma bayan sun dawo daga asibiti, yanzu sam idanuwanta ba sa ruwa kar take ganin komai. Tana zaune Momi na yi mata kalba. Ke ni fatin da kin ji sauƙi ina son fita na gari yadda zan ba da labari da hujja. Dariya Jasara ta yi, ni ma Momi ina son fitan nan duk da na ga garin Atibi ya fi kyau. Bari yan nan, ni ma da nake ganin garin Atibi har da gidaje masu siffar kifi, da masu siffar jirgin sama da masu siffar kambas. Allah na zaci da gaske ne, ko gidan uban masu ka ɓoye su in an zo ba a ganin su? Ke kafin na haife ki na taɓa ganin gida mai siffar coge, kin dai san takalmi coge mai kwaskwas ko? Jinjina ƙaryar Momi tai ta ɗaga kai. Bari ki ji zai ba, lokacin da nake da cikin ki wata 8 na san yadda zan haifa baturiya ce ko bai Indiya.
Da na ji motsinki a cikina sai na ce a awaye awaye a koyi mata bani jani larka bani awaye awaye a. Wata waƙa ce da kifaye suke tashi sama suna rawa suna haka. Ta tsaya da kalbar tana miƙa wuya. Kallon da Jazara ta yi, labarin da take bata haushi take ji, yanayin miƙa wuyar da kwatanta rawa ya sa ta yi dariya. Mumi ki ce a da Indiya ce ke. Sosai ma kuwa, a da an sha gayan Indiya, don a da kaf ƙauyen mu na fi kowa iya sa jan baki. Ke dai a yi shiru kawai 'yan nan. Wayar Jasar ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Shamaki ta ɗaga. Ta yi masa sallama, sai da limshe ido yana ayyana farin cikin da zai tsinci kansa in ya samu mallakin wannan murya mai sanyi da taushi. Shamaki, ina wuni? Fito mun zo ƙara duba ki ni da Madaki. Jimte tana jin wani iri. Aje wayar tai. Momi ta kalle ta. Lafiya dai, me Shamakin ya ce miki? Cewa yana jira a waje shi da Madaki. Af, shi da ɗan banzan zaki ce. Ki je, amma yaran nan da ina da dama sai na ci uwarsa wallahi. Duk da dai ta sanadinsa muka samu wani gagarumin abu. Shege mai ido a goshi. Ki kula da shi don wallahi bai mun ba. Zubin sa zubin munafikan jahiliya. Cike da gamsuwa ta kiɗa kanta don ita ma kallon munafikin take masa. Hijab ɗinta ta saka ta fita, a can gaban ɗakin suka zauna kan kujerar da aka tanada don zama. Ƙarasawa ta cikin sadda kai da jin nauyi-nauyi ta gaishe su suka amsa. Masha Allah Jasara, ido yayi kyau, Allah ya ƙara lafiya. Kina ciki abinki ko? Cewa ne yau dai bari mu hira ido da ido. Murmushi ta yi, ka kyauta Shamaki. Kafe ta da ido ma da ke yi. A ransa yana rai duk da akwai ƙarancin wayewa a wajen yarinyar, akwai tsananin kyau mai sanyi da kuma kunya. A da ya tsani mata masu ƙumbiya ƙumbiya da sunan kunya. A yanzu sai ya ga darajar kunya da kuma tsananin son mai kunya. Idan ya same ta zai yi murna, zai yi farin ciki, ko ba kuma ya samu mace mai mutunci. Duk da shi nashi mutuncin ya tuntsira a banɗakin kasuwa. Cikin yanayi na ƙwarewa da yaudara ya kalle ta, bayan ya kankantar da idansa a kanta. Jasara, na zo miki da wata muhimmiyar magana. Kallon ma da ki da sauri ta kalli gefe, don yanayin kallon shi akan ta bai mata ba. Shamaki ne ya kyafta masa ido ya miƙe zumbur. Jasara, Madaki, ina zuwa please, zan dawo. Cikin yanayi na rashin jin daɗi ta bi Shamakin da kallo. Bata so ya tafiye bata da wannan alaƙaƙan ba. Ya ga irin kallon da ta yi masa, hakan ya sanyaya masa rai. Zai tafi ne kawai don baya jin zai iya jure maganganun da Madakin zai mata a gabansa. Bai iya jure mugun kallon ƙurillar da yake wani tsatsiyar yarinyar da yake burin mallaka. Tafiyarsa ta sa Madakin ƙara sassauta muryarsa. Jasara, ni mai laifi ne, ya faɗa a sanyaye. Na ƙara jaddadawa ni mai laifi ne a wajen yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Wata hauya ajiye zuciya ya saki wacce ta sa Jasara sata kallonsa. Yayi wani iri wanda take gani kamar yana da na sani. Ina neman afuwar ki Firera. Sai daga banta ya faɗi har sai da ta yi halin 'yan gidansa na ashar. Ko uban waye ya faɗa masa sunana? Ta faɗa a cikin zuciyarta. Ki yi haƙuri dan Allah ki yafe min, ki kalli abin da idan kaddara. Ki ayyana Allah ne ta wannan hanyar za mu haɗu, ta hanyar aikata miki kuskure. Gashi a yanzu sanadiya hakan kin warke. Tsananin jin kunya ke yasa na kasa zuwa ne miki komai da kaina na saka Sadauki. Limshe ido tana jin daɗin ambata sunan Sadauki da yayi. A zatansa maganarsa ce ta yi mata tasiri har ta ji daɗinta da ta sa ta limshe ido. Dan Allah ki yi magana ki amshi roƙona. A jiya zuciya ta saki fuskar dole har da yaƙi. Babu komai Sadauki. Ware ido ta yi bayan ta kalle shi da sauri. Ransa ne ya ɓaci. Sadauki kuma. Ƙasa ta yi da kanta. Kai haƙuri ma daki nake so na ce. Takaicinsa ya ƙaru, ba shi da yadda zai illa ya danne damuwarsa. Shikenan, amma bai kyauta wa zuciyata ba. Da mamaki ta ce, kamar yaya? Kamar yadda nace Jasara, kana magana da wani sannan zuciyarka tana tunanin wani? Akwai adalci a wajen wanda ake magana? Bata fahimce sa ba, dan zancen wani iri ta ji shi. Ka yi haƙuri ka cire komai a ranka, na yafe maka komai ya wuce. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sadauki ne tun karo su gadan-gadan, baɗar a zahirinsa, cikin ransa da zuciyarsa rawa take, da tsananin ɓacin rai da wani irin abu da ya ji wanda baya raba ɗayan biyun cewa kishi ne kawai. Hango shi tai, yanayinsa ta kalla daga tsantsan ɓacin rai, duk da tsayawa ya nesa kaɗan da su ya tsaya. Wani wawan kallo na mai laifi ya mata, hakan ya sa ta tsinci kanta cikin yanayi mara daɗi. Ganin ta tsirawa bayansa ido ya sa ma da kewayawa kaɗan. Sadauki ya gani wani irin takaici ne ya kama shi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri, na muku alƙawarin kawo muku labari da yawa kuma da wuri, amma kuma hakan bai samu ba. Amma ko da gani kun san na iya bakin ƙoƙarina na rage lokacin. Ko da dai bai zo da wuri ba, amma ba a lata kamar jiya ba. Kuma ya fi na jiya yawa, da fatan za ku ci gaba da yi min afuwa. Amma da yadda Allah, hutu da za mu yi gobe, jibi za mu dawo da ƙarfinmu. Da yadda Allah zan yi ƙoƙari in saita labarin ya dinga zuwa da wuri. Mu kasance da ku a jibin inda zan kawo muku kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.